الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Juma'a, 12 ga watan Ramadan, hijira 1440 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 16 ko? Muna 17 ga watan 5, shekara 2019. Rana ce ko lokaci ne da muke karatun Alƙur'ani mai girma a wannan makaranta ta Ramadan a wannan masallaci na Sahaba da ke Kundila. In ‘yan uwa ba su manta ba, jiya mun tsaya ne akan aya ta 47, a yau za mu ɗora kan aya ta 48.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه، فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق. لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا. ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم، فاستبقوا الخيرات. إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
Na'am. Ibn Kathir, Allah ya masa rahama, yake cewa, wato lokacin da Allah Maɗaukaki ya ambata mana cewa ya saukan ma da Musa Attaura, Kalimullah, shi kuma Isa alaihi salam an saukan masa da Injila, kowane aka faɗi abin da suka ƙunsa na shiriya. To yanzu kuma za a gaya mana abin da aka saukan ma da manzo sallallahu alaihi wasallam na Alƙur'ani mai girma. Sai Allah ya ce, wa anzalna ilaikal kitaba bil haqqi, mun saukar gare ka ko zuwa gare ka da littafi. Alkitab a nan ana nufin Alƙur'ani, littafin nan sananne shine Alƙur'ani. Mun saukar da shi bil haqqi, da gaskiya, wanda yake ƙunshe da gaskiya, da gaskiyar aka saukar da shi, kuma zuwa ga mai gaskiya shine manzo, zuwa Jibrilu mai gaskiya, zuwa ga manzo mai gaskiya, shi kan shi Ƙur'anin gaskiya shine wa anzalna ilaikal kitaba bil haqqi.
Musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab, yana mai gaskata abin da ke gabaninsa na littafi. Min alkitabi a nan ismul jins ne, wato ana nufin na kutubi kenan, littattafan da aka saukar kafin Ƙur'ani. Shi Ƙur'ani Allah ya saukar da shi sannan ya zama mai gaskata littattafan da aka saukar kafinsa, Attaura, Injila, Zabura, Sufu Ibrahim, duka yana gaskata su. Wa muhaiminan alai, kuma yana mai shaida akan wato abin da waɗancan littattafai gaba ɗaya, shi Ƙur'ani kenan. Fahkum bainahum bima anzalallah, kai hukunci tsakaninsu su Ahlul kitabi kenan, sun zo wurinka suna neman kai masu hukunci, to kai hukuncin tsakaninsu bima anzalallah, da abin da Allah ya saukar. Wala tattabi ahwa'ahum, kar ka yadda ka bi soye-soyen zukatansu, amma ja'aka min alhaqqi, wanda ya kai ka ga barin abin da ya zo maka na gaskiya. Ka yi musu hukunci da abin da Allah ya saukan maka. Inda za su nemi su ja ka, ka yi hukunci yadda ran suke so, to kar ka bari ka bi da abin da Allah ya saukan maka na gaskiya, ka bi su, kar ka yi wannan. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Allah ya ce dukkan ku kowane mun sanya mashi, mun sanya muku shari'a tashi wacce ta bambanta da ta wancan, wa minhajan, sannan da kuma tsari da tafarki. Wato ku manzanni, Allah yana gaya mana gaba ɗaya da ya aiko, to Allah ya sanya masu shari'a daban-daban, ya sanya masu tsari daban-daban na tafi da shari'ar kenan. Walau sha Allahu la ja'alakum ummatan wahida, da Allah ya so sai ya sa ku al'umma ɗaya, ya zama manzo ɗaya ne tun farkon duniya har ta. Ba wani wancan ya zo ya tafi, wancan ya zo, wancan ya ta fama da nashi jama'an, har ma a sami bambancin shari'a. Da Allah ya so sai ya sanya ku haka. Walakin liyabluwakum fi ma atakum, sai dai Allah ya yi wancan kun zama daban-daban, al'umma daban-daban da manzanni daban-daban, domin ya jarabce ku fi ma atakum, cikin abin da ya zo maku da shi na shiriya, kowane manzo da littafinsa da kuma abin da aka aiko da shi zuwa ga al'ummarsa. Shi ma wancan in ya zo haka, duk da na ƙarshe ya share sauran gabaki ɗayansu, to Allah shi ya wannan tsarin ya sanya daban-daban, da ya so duk sai ku zama al'umma daban. Ya yi wannan ne don ya jarabta ku akan abin da ya zo maku da shi na shari'a. Fastabiqul khairat, ku yi ta gaugawa, rigegeniya wajen aikata ayyuka na alkhairi. Aikin alkhairi, duk abin da Allah ya ce a yi na abauta masa na ɗa'a, sunansa aikin alkhairi. Abin da ya ce a bari aka bari, shi ma barin alheri ne. Saboda duk sanda ka bi dokar Allah na yi kayi, bari na bari, to kana cikin alkhairi. Fastabiqul khairat, ila Allahi marji'ukum jami'an, zuwa ga Allah makomako take gaba ɗaya. Wa yunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun, kuma ya ba ku labari game da abin da kuka kasance kuna sassaɓawa a cikinsa. Duk makoma gaba ɗaya tana ga Allah. Ba wanda gobe kiyama zai tafi wani wurin daban ya ce can ce makomarsa, kamar nan duniya ka ce za ka koma can garin, wance ya koma, babu. Makomar ɗaya ce, ita ce lahira. Duka za a mutu kuma za a tashi kuma za a taru a fili guda, kuma za a yi hisabi lokaci guda, kowa ya ga imma khairan fa khairan wa imma sharran fa sharran. Duka makoma guda ce. Allah ka samu ga alkhairi a wannan rana. Sannan Allah ya ba ku labari game da abin da kuke sassaɓa. Wanda suka bi daidai a nuna masu daidai ɗin, wanda suka bi soye-soyen zukatansu su ma a nuna masu sakamakon bin son zuciya ɗin na abin da suka yi na saɓo da abin da za su gani na zunubi. Allah ya tsare mu. Wannan ayoyi kamar yadda muka faɗi na gaba su buƙatar wani sharhi mai yawa. Abin da dai ake so a nuna mana, manzo sallallahu alaihi wasallam abin da aka saukan masa sunansa shakundum. Shi Ƙur'ani shine muhaiminan alai. Waɗancan duk littattafai da abin da aka saukar a cikinsu na shari'o'i, to duk Ƙur'ani ya haɗe su gaba ɗaya. Shi yasa yau wani ba zai ce akwai Attaura, littafi ce saukakke, shi yasa da ita zai aiki ba. Da Ƙur'ani ya zo an share ta, ba sauran hukunci da ita. Haka nan Injila, Shi ma masu riƙo da Injila a yau, babu wata Injila da a yau tana aiki sunanta nasikha mansuha. An shafe ta, babu sauran hukunci da ita, saboda Ƙur'ani shine muhaiminan alai. Shi mai shaida ne akan duk wancan littattafai. Abin da ya zo cikinsu ya zo cikin Ƙur'ani da ƙari. Sannan abin da ya zo a cikinsu na ƙunci, bayanin shi na warware sauƙinsu duk ya zo a cikin Alƙur'ani. Ashe kaga sai mu gode ma Allah. Sannan wani kuma a yau ya daina da'awar yana kan wani addini yardaje a wurin Allah. Sannan sai aka ba annabi can baya, jiya mun karanta tun jiya cewa an ba shi zaɓi in sun zo neman hukunci wurinsa. To sai aka ƙara maimaita, fahkum bainahum bima anzalallah wala tattabi ahwa'ahum amma ja'aka min alhaq. Kar ka yadda ka karkata zuwa game da son zuciyarsu ga barin abin da ya zo maka na gaskiya. Za su zo su nemi wani abu a yi masu, amma ba gaskiya suke so ba, so suke a karkata a bi a je a yi hukunci yadda ran suke so. To aka ce ma annabi ka yadda da wannan. Wannan yana nan har yau a cikin masu shari'a, alƙalanmu. Duk sadda wani zai zo maka da hukunci, to kar ka yadda ka bi son zuciyarsa, ka bar abin da ya zo maka na gaskiya na shari'a. Ga yadda Allah ya ce a yi hukunci, shi kuma ya zo maka, ko ba zai iya turo lauyansa, lauyan ya ta ƙoƙari ya mai da fari baƙi ko ya mai da baƙi fari. To kai mai shari'a, kar ka yadda, ka kafe a kan abin da ya zo maka na gaskiya na shari'a. Kar ka yadda, ɗabi'a ce ta Yahudu wanda wannan al'umma ta manzo yau wasu ke koyi da su. Sun san abu ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, amma sai su shigar da shi kotu kuma su ɗau lauya, shi kuma lauyan shi ma ya je ya tsaya kan wannan ƙaryar, a dinga shari'a. To ko da alƙali zai yanke hukunci akan abin da lauya ya tsaya a kai don hujjojin da ya kawo, in dai ba haƙƙinsa ba ne ya karɓa, wallahi wuta ya karɓa, ba halal ya karɓa ba. Allah ya tsare mu. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Dukkan ku annabawa kenan, mun sanya muku shari'a da kuma manhaji. Shari'a wata wancan ta bambanta da ta wancan, ta wancan annabin ta sha bamban, wancan abin da za a umarce shi daban, wancan daban, amma ta wajen tauhidi abu guda ne. Shin jiya muka faɗi su annabawa, annabi yana cewa mu manzanni gaba ɗayanmu wato ‘yan uwan juna ne, kamar ubanmu ɗaya, kowa da mahaifiyarsa. Ma'ana tauhidi duk ya haɗa su, kalmar la ilaha illallah. Abin da ya raba su ita ce shari'o'i, hukunce-hukunce. Su wannan shari'o'in za su bambanta, wancan ga yadda zai aikin hajjin shi, wancan ga yadda zai sallah, adadin raka'a da saura, duk za su bambanta, amma dukkansu abu guda ne suke kira zuwa gare shi. To shi yasa a nan wurin aka ce an sanya muku shari'a daban-daban, amma tauhidi ɗaya ne. Shi yasa annabawa dukkansu abu ɗaya ne, kuma aƙida ɗaya suke a kai, abu ɗaya suke kira. Allah ya ce walau sha Allahu la ja'alakum ummatan wahidatan walakin liyabluwakum fima atakum. Da Allah ya so sai ya zama dukka Allah ake bauta ma tun kafin zamanin Annabi Adam, kamar yadda al'umma take tana kan abu guda, shine tauhidi. Ana nan kwatsam sai shirka ya shigo, aka fara bauta masu Lata, su Uzza da su Yagusa da Ya'uka. Daga nan shi kenan kuma shirka ya zo ban ƙasa, daga nan aka rarraba. To da Allah ya so sai a zama abu guda. Allah ka samu gane. Allah ya ce fastabiqul khairat, ku dai ku ta gaugawa wajen rigegeniya wajen ayyukan alkhairi. Musabaka shine wannan ga aikin alkhairi, wannan zai iya ba da 10,000, kai kuma za ka iya ba da 20,000, saboda ka san samun ka yafi nashi. Wani zai iya ba da 100,000, wani miliyan 1. To nan ne fastabiqul khairat. Ba za ka ce tun da wani 10,000 ya bayar, ni ma duk da na fi shi ƙarfi bari in ba da 10n nan. A'a, ka yi ƙoƙari ka yi tserereniya. Dubi lokacin da ainihin Umar ya je ka rabin dukiyarsa ya aje gaban manzo. Abubakar ya taya sai ya kwaso tashi gaba ɗaya. A nan ba tsere ba ne? Wa ya tsere ma wani? Daga nan Umar ya ce bai ƙara yin tsere da Abubakar. Abubakar ya sha gaban shi fintinkau. Imani ya yarda imanin Abubakar ya fi nashi. To kaga idan wancan tsakankanin su kenan, ina ga yau kuma wani ya zo ya ce zai taɓa maka waɗannan sahabbai, ka kalle shi a matsayin mai addinin Allah. Allah ka sa mu gane.
Allah ya ce ilallahi marji'ukum jami'an. Wannan duk kira ne gare mu gaba ɗaya, zuwa ga Allah makomaku take gaba ɗaya, ba wani da yake da makoma wata ta daban. Masu aƙidar cewa an mutu ba tashi, wa ma yuhlikuna illa dahar, wannan magana ce. Kowa za a tashi, za a mutu kuma za a tashi. Dukkanmu muna da makoma, ita ce ga ta nan zuwa ga Allah. Allah ka sa wannan rana mu ga da kyau. Fa yunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun, kuma Allah ya ba ku labari game da abin da kuke sassaɓawa. To ikra.
وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك. فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون. أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, wa anihkum bainahum bima anzalallah, ka yi hukunci tsakaninsu da abin da Allah ya saukar, wala tattabi ahwa'ahum, kar ka yadda ka karkata zuwa ga son zukatansu, wato soye-soyen zuciyarsu na abi abin da ba daidai ba, wahzarhum, ka guje su, ka ji tsoronsu, wato an yaftinuka an ba'd ma anzalallahu ilai, kar su fitine ka su sa ka bar sashin abin da Allah ya saukar zuwa gare ka na gaskiya, ga ta kana gani ka bi ka je ka yi hukunci da abin da zuciyarsu take so, ka ji tsoronsu kar su fitine ka. Fa in tawallau fa'alam annama yuridu Allahu an yusibahum bi ba'd dhunubihim. Idan suka juya baya ga barin hukuncin da kai masu suka ƙi yadda da shi, fa'alam ka sani annama yuridu Allahu an yusibahum bi ba'd dhunubihim. Kadai dama Allah yana nufi, Allah yana so wato ya kama su da wani sashi ko mu ce da dukkan zunubi da suka aikata na juya baya. Domin ba'd a nan malaman tafsiri sun ce ba ta akan ma'anarta ta sashi, ta zo ne da ma'anar duka ne, wato Allah ne ke so ya kama su bi ba'd zunubihim, da laifinsu na juya bayan da suka yi, shi yasa suka zo dama su nemi hukunci wurinka, ba don su yi imani da hukuncin ba, ba don su yadda ba, so suke ka bar gaskiyar kai musu yadda ran suke so, kuma kai ba za ka yi ba. To saboda haka wannan Allah ne ya nufi ya halaka su, ya masu azaba da wato ainihin sashi ko mu ce da dukkan laifinsu. Wa inna kathiran minan nasi lafasiqun, da yawa daga cikin mutane fasikai ne. Allah ya tsare mu da fasikanci. Afa hukumal jahiliyyati yabghun, shin yanzu hukuncin jahiliya kuke nema? Waman ahsanu minallahi hukuman liqaumin yuqinun, wa yafi Allah hukunci, hukunci na gaskiya, hukunci na adalci, wa yafi wannan, wa ke gane wannan? Waman ahsanu minallahi hukuman liqaumin yuqinun, ga mutane masu sakankancewa masu imani, su sun sani wa yafi Allah hukunci na gaskiya. Akwai? Babu. To ana ta dai ba mu labari ne dangane da su Yahudu da suke ƙoƙari su je wurin manzo, kai ka ce kamar tsokana ce ko kuma su ji me zai yi, zai bi son zuciyarsu ne yadda su suka saba da bin son zuciyar ko kuma yaya? Shine Allah yake gaya mana wa anihkum bainahum bima anzalallah, in dai sun zo wurinka kai masu hukunci, to kai masu hukunci da abin da Allah ya saukar. Wala tattabi ahwa'ahum, kar ka yadda ka bi son zuciyarsu, su ma abuta son zuciya ne. Wannan magana ‘yan uwa ana mana magana Yahudu a yau, to kuma mun san al'umma ne yadda aka waye gari, son zuciya ya baibaye zukatan al'umma.
San kai da ƙin gaskiya, ga gaskiya saboda wani abu na duniya, don su ma abin da ya halaka su ai shine son duniya da ƙawarta. To wannan al'ummar mu ma yau ana ta fama da wannan bala'in. Kaga mutum ya ɗau hukunci ya kai kotu, ga gaskiyar an mai hukunci amma bai so, sai ya sake ɗagawa, sai ya appeal. Can ma in ya je haka, shi so yake sai an mashi yadda ran shi ke so, ba yadda shari'a take ba. To wannan in Allah ya jarabce ka da yin alƙalanci, ya kai alƙali, ga abin da ake ta gaya ma manzo: kar ka yadda ka bi soye-soyen zukatansu, wahdharhum, ka guje su. Ɗabi'a ta Bayahude da wanda ke bin diddigin Yahudawan, domin Annabi ya ce wannan al'ummar tasa sai ta riƙa bin su tako da tako, har da inda za su shiga ramin damo sai kun shiga, don tsananin bi. To wancan ɗabi'u na Yahudu da ake ta gaya mana, wanda Ƙur'ani ya hakaito mana, to fa za ka ga wasu suna nan ɗabi'un yau a cikin wannan al'ummar tamu. Ake gaya ma Annabi ka ji tsoronsu, an yaftinuka an ba'd ma anzalallahu ilai, kar su fitine ka, ka kai ga barin abin da Allah ya saukan maka. To kai ma alƙali yau haka a kotunka, kai ƙoƙari, kai ma lauya ka tsaya kai lauya na gaskiya. In wani ya baka lauyanci ka ji ƙarya ce ba gaskiya ba ce, tattara masa kayansa ka ban masa. Idan inda ka ji za ka taimaka ma gaskiya ne, to ka je ka tsaya kai lauya ka taimaka ma gaskiyar, kana da kaso na lada insha Allahu. Fa in tawallau, sai aka ce ma Annabi in sun juya baya da suka kawo hukuncin kai masu suka ƙi, fa'alam, ka sani, annama yuridu Allahu an yusibahum bi ba'd dhunubihim, Allah ne ke so ya kama su wato ainihin da zunubin girman ko da babban zunubin can da suke na juya baya. Kinan su munafukai da su Yahudawa ire-iren waɗannan ba fa za su karɓi gaskiya ba. Shi yasa dole za su yi ta annabi wannan, su yi ta cutar da shi har ajalinsu, domin haka Allah ya ƙaddara masu. Allah ya tsare mu. Allah ya ce wa inna kathiran minan nasi la fasiqun, mafi yawan mutane fasikai ne. Kun ga wannan magana tana da zafi, ba ta da daɗi. Mafi yawan mutane fasikai ne. To yau sai ka kalli wani wurin a ce aksaruhum fasiqun, haka ake cewa mafi yawan mutane, aksaruhum la yaqilun, aksaruhum la ya'lamun, haka ake siffanta yawa kullum. Kuma kai ma ka kalli population na duniya yau kaga mafi yawa su waye ne? Kafirai su suka fi yawa, wanda gaba ɗaya ba su ma yarda da Allah ba. Sannan wanda suke cewa su Yahudi ne da Nasaran, su ma ga suna. Sannan ka dawo cikin musulmi munafukai. To dai ka tace waɗannan, nawa ne wanda suke akan abin nan ɗin? Su kuma wanda suke da'awar musulunci ana ta fama da su su tsaya akan sunna, su daina bauɗe ma sunnan manzo, su tsaya akan abin da Annabi ya koyar ya bar sahabbansa a kai, nan ma a yi ta rikici. Shi yasa ashe kullum kar ka ce kai yawa kake kallo, a'a, kawai kai ta kallon ina gaskiya take, ka roƙi Allah ya tabbatar da kai a kanta. Saboda wannan Allah ya ce afa hukumal jahiliyyati yabghun, shin wai yanzu hukuncin jahiliya suke nema ba hukuncin Allah ba? Ka je an maga yadda Allah ya ce ka ƙi, ka tafi wurin kotu ta jahiliya. Nan wato hukuncin jahiliya ya yake? A irin wanda can ake zamanin su Abu Jahal, wanda ake ma Qurayshawa, shi ake nufi ko kuwa afa hukumar jahiliyyati yabghun? Kamar yanzu kun san dokoki da ake tsarawa a saka a constitution ko a wani penal code ko a waye, ai mutane ne na wannan zamanin masu ƙwaƙwalwa, masu basira, ko za su zauna su tsara su doka su ce ga ta kuma ta zama doka. To waɗannan jahilai ne? Ya? A wannan zamanin fa suke, su ma jahilan ne? Afa hukumar jahiliyyati yabghun, shin hukuncin jahiliya suke nema? Wani zai ce maka ai masu tsara dokokin yau wayayyu ne, eh, suna da ƙwaƙwalwa, lauyoyi ne, sun karanta waye, sun karanta ina, duka su suke tsara. To a kira su, a kira dokar su jahilci? Eh? To in suka ce maka suna da ilimi, suna da wayewa, suna da, to duk iliminsu sai ka ɗauko ilimin Allah sai ka gwama shi. Allah shi ya halittar, ya saukan mata da shari'a, shine Ƙur'ani da sunna ta manzo.
Kuma ya ce da shi za ta yi har tashin kiyama. Kuma wannan shari'ar da ya sauka ta dace da wannan al'umma tashin kiyama. Shi Allah da ya mutanen ya san haka. To tsarin nashi ne, wato zamani shi ne daidai, ko na wannan wanda suke tsara wanda ƙwaƙwalwarsu, wanda wannan zai ce kaza, wancan gobe warware, wancan ya tsara, wancan zo ya ce a'a, sakin layi na kaza yanzu, sakin layi na kaza ya ci karo da shi, sun ci karo da juna. Kaga tsarin Allah, ‘yan uwa, ilimin Allah da ya halicce mu, ya san mu, shi ya yi mu, ya san matsalar mu ciki da bai tun ma kafin matsalar ta faru. To tsarinsa shine zamani, tsarinsa shine ilimi, tsarinsa shine wayewa, kuma riƙo da shi shine wayewa. Duk wani a yau da kake ɗauka ɗan zamani ne, ya karanta yammacin duniya, ya karanta gabacinta, ya karanta dokoki can an kaza, duka yana cikin hukuncin sunan shi hukumar jahiliya. Muddin ya zo ya ci karo da ƙala Allahu ƙala Rasulu. In dai hukuncin ga yadda Allah ya ce, in an sata ta kai rubu'u dinar, ya saci 12,700, a datse mashi hannu. Sai yau wani ya zo ya ce a'a, ba fa yanke hannu za a yi ba, wannan zai zama aibi, sai dai a je ko shekara kaza ko a yi mai tare kaza ko wannan da na wannan da na Allah, wane ne ne wanda yake jahiliya, wane ne kuma ba jahiliya ba? Yanke hannu yanzu shine na da can, a sakai ba za a yanke mai hannu ba shine wayewa. Sai mu ce maka wannan shine hukumar jahiliya, duk da a yau aka tsara shi. Afa hukumar jahiliyyati yabghun? Yanzu mutane hukuncin jahiliya suke nema, ga hukuncin Allah da dokokin shi da shari'ar shi an ƙi abi, sai wanda mutane suka tsara, mutanen nan da yau wannan zai faɗi, gobe wannan ya ce bai daidai ba. To ya kamata mu gane, ‘yan uwa. Sai Allah ya ce wa man ahsanu minallahi hukuman, wai wa yafi Allah iya hukunci ne? Liqaumin yuqinun, amma sai aka ce ga mutane masu yaƙini wanda suka san Allah. Wanda ba su sani ba, ba sa fahimta, za su ce maka waccan shari'a ce wajen shekara 1400 aka saukar da ita, ta yi expiring, ba ta dace da mutanen yau ba. To sai mu ce ku ne shari'a ku ce ba ta dace ba, don shari'ar Allah tana nan ta dace li kulli zamanin wa makani. Amma ku naku shari'a ba ta dace ba, shi yasa ta kasa magance matsalar da muke ciki har yau. Allah ka sa mu gane, Allah ka sa mu gane. Me Allah ya ce?
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين.
Allah madaukake ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya, kar ku riƙi yahudu da nasara auliya, wato masoya ko wasu da kuke jin za su iya taimaka maku. Ba'dhum awliya ba'd, Sashin su masoya sashi ne, sashin su masu ƙaunar sashi ne. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Duk wanda ya jibince su daga cikin ku, ya jibinci su Yahudu ko Nasara, fa innahu minhum, to zai zama tare da su gobe kiyama. Inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Lalle Allah baya shiryar da mutane azzalimai. Fatara alladhina fi qulubihim maradun, zaka ga waɗannan da zukatansu suke cike da ciyo, ciyo na munafunci, cuta ta nifaƙa, yusari'una fihim, suna gaugawa zuwa ga jibintar su kafirai kenan, suna gaugawa wajen jibintar Yahudu da Nasara. Yaquluna nakhsha an tusibana da'ira, wai suna ba da uzuri, suna ba da dalili na jibintar su. Yaquluna, suna cewa, nakhsha an tusibana da'ira, mu muna jin tsoro ne kada wata musiba ta same mu in ba mu jibince su ba, in ba mu je muna dogaro da su ba, muna neman mafaka wurinsu, muna tsoro kada wata musiba ne ta same mu. Allah ya ce fa asallahu an ya'ti bil fatahi, iris saura kaɗan Allah ya zo da buɗi, au amrin min indihi, ko wani al'amari na musamman daga gare shi, fa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin, su wayi gari akan abin da suke ɓoyewa su munafukan nan a cikin rawukansu, su wayi gari suna masu nadama, suna ɓoye ma abin da suke ɓoyewa na cutar da musulmi. Lokaci zai yi wanda za su yi nadama akan wannan. Wa yaqulu allazina amanu, waɗannan da suka yi imani za su riƙa fira tsakankaninsu, a ha'ula'i allazina aqsamu billahi jahda aymanihim, shin yanzu waɗannan ne suka rantse da Allah jahada aymanihim, matuƙar rantsuwarsu, innahum lama'akum, wai lallai suna tare da ku? Su ne wannan munafukan, su suka rantse wallahi suna tare da ku. Habidat a'maluhum, ayyukansu sun rushe, sun ɓaci, fa asbahu khasirin, kuma za su wayi gari gobe kiyama suna masu hasara. To wannan ayoyi ana ta gaya mana su, wannan ƙura'a, wato wannan sura, ya ayyuhal lazina amanu, ya ayyuhal lazina amanu, ita ake ta kira, da muminai ake magana. Allah ka saka mu cikin su. Allah ya ce la tattakhizul yahuda wan nasara awliya, kar ku riƙi Yahudu da Nasara masoya. Sai Allah ya ce ba'dhum awliya'u ba'd, sashin su su masoya sashi ne. Amma ran nan a baya mun karanta cewa kuma Allah yana cewa fa gharaina bainahumul adawata wal baghdha'a ila yawmil qiyama, za mu shushuta ƙiyayya tsakanin su, sai ta gaba da juna har tashin kiyama. To nan kuma an ce ba'dhum awliya'u ba'd. Ya zaka gane wannan? Ya zaka fassara ayan ba su ci karo da juna ba? Malamai suka ce ai ba karo da juna. Can tsakankaninsu ne, Yahudu tsakankaninsu ba sa shiri da juna. Hakanan Kiristoci tsakankanin ɗariƙoƙinsu ba sa shiri da juna. Hakanan tsakanin Yahudu da Nasara rikici ake yi. Allah zai sanya gaba su ta yi tsakaninsu ba shiri. Kaga waccan ayat kenan, haka take. Amma nan kuma sai Allah ya ce, mu da aka ja kunnen mu musulmi, sai Allah ya ce la tattakhizul yahuda wan nasara awliya, kar ku riƙi Yahudu da Nasara masoya. Ba'dhum awliya'u ba'd. Idan suka haɗu don su yaƙe ku, sadadi za su tinkare ku ku musulmi, sadadi za su yaƙi musulunci, to a nan fa sashin su masoya sashi ne. Haɗa kai suke, alkufur millatun wahida, kafirci aƙida guda ce, sai su haɗa kai duk da gaba da ke tsakanin su, su ɗinke yadda za su yaƙe ku. Yanzu ku dubi abin da aka yi ta Siriya. Siriya Rasha ce ƙawarta, ita ce mai taimaka mata, ko? Ko ba haka ba ne? Ita ce ƙawarta. Saboda haka lokacin da Siriya take yaƙi da masu mata tawaye, ta gayyato Rasha. To yaƙin Siriya in yi ƙarfi, Shi'a suka yi ƙarfi, matsala ce ga wannan ɓangare na ita duwalul Khalij. To kaga ita Saudiya, ita ma kila an gama kanta za a yi. Ita kuma wace ce ƙawarta? Amerika ce ƙawarta. Ita take sai mata da makamai, ita take jin za ta tallafa mata in za ta yaƙi da wata, ita kuma waccan. To don Allah, an sami ita Ita Rashan da take ta yaƙar mutanen Siriya, musulmansu, ake ta zuba musu makami ana ragargaza su, wa ake cutarwa a nan? Sannan Amerika da ba ta son yaƙin a matsayinta na mai wato ƙawar Saudiya, ta hana yaƙin? Kaga ba ta hana ba, ana ta yi tunda musulmi ake kashewa. Da ba ta hana ba, tunda ba ita ma Amerika nan kafirai ne, Rasha kafirai ne, wanda ake kashewa a Siriya nan suwaye? Musulmai ne. Kaga ba'dhum awliya ba'd, sashin su masoya sashi ne. Haka za ka yi ta ji, za ka ga kamar daban-daban suke, amma su da za a yaƙi musulunci tare za su haɗu. Haka suke misalin su a ko'ina a duniya, kar ka yi tsammanin daban-daban suke. Wannan aya, idan za a yi bahasi, za a yi wato thesis, a ƙa'ida akan sami aya a sa ta su zama mabuɗi. Wani littafi da na samu na Sheikh Muhammad Bello da ya kira shi wato raf'u tashabbuhi an wato raf'u shubuhati an tashabbuhi bil kafarati wal zalamati wal jahala. Haka ya kira littafin, wato ɗauke shubuha wajen kamanceceniya da kafirai da azzalumai da fasikai. Zai bayani saboda wasu na koyi da kafirai saboda ta shubha da suke da ita, suna ganin tunda dalili kaza zan yi koyi da kafiri, zan yi aski irin nashi, zan bar farce irin nashi, zan yi shiga irin tashi, zan yi aure irin nashi, zan yi idi irin nashi. To sai Shehu Usman ya wani littafi ɗan ƙarami ya kira shi Raf'u Shubhati an Tashabbuhi bil Kafarati wal Zalamati wal Jahala. To da na tashi a PhD ɗina da zan yi thesis, shi na ɗauka nema aiki, ni kuma sai na kira shi wato Al-Dawabitu Shar'iyya fi man Tashabbuhi bil Munharifina Dirasatan wata haƙiƙan likitabi Sheikh Muhammad Bello, shine wancan littafin. To a littafin wato ainihin ƙa'idoji wanda za mu bi mu kula wajen wato hana koyi da fanɗararru. Shi ya ware fanɗararru kafirai, azzalumai, fasikai. To yau akwai, in ka ce fanɗararru ka haɗa dukkan ɓangaren fanɗararru, su ne munharifina. Bayani akan ƙa'idojin da za su baka wajen hana ka koyi da duk wani fanɗararre. To haka na yi littafin wanda yana nan an gama tsara shi, bugawa ta rage. Da so muka yi ma kafin wannan makaranta a zo da shi bugagge a rarraba ma 'yan uwa sadaka. To Allah bai yi ba. Muna fata, muna roƙo Allah ya nuna mana lokacin da za a sami damar buga shi. To muhallin shahid, farko abin da aka buɗe littafin da shi na wannan ayar: ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhul yahuda wan nasara awliya'a ba'dhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Saboda wannan ayar ta zo da yawa, Shehu Usman ya yi amfani da ita da yawa cikin littafinsa, ni ma ne amfani da ita da yawa, musamman inda ake cewa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Duk wanda ya jibince su, su kafirai Yahudu da Nasara, ya koyi da su a addinin su, yadda rayuwarsu da ganin abin da suke shine daidai, wanda ya saba musulunci, to lallai za a tashe shi tare da su gobe kiyama. Haka malamai suka fassara wurin. Sai inna Allah la yahdi al zalimin, Allah baya shirye da mutane azzalumai. Wannan lokacin da aka zo irin abin da ake ce munakasha, wato shine ranar da za a yi baiba, muka karanto ayanan, tun daga nan su kansu profesoshin suka fahimci wannan rubutu ya dace da zamanin nan. Yau shekara 200 Shehu Usmanu ya yi shi, to a sake fito da shi saboda tun zamaninsa yake wa'azi a daina koyi da kafirai. Sannan shi fa kafiran ba irin na zamaninmu ba ne. Turawa fa ba su shigo ba kafin Shehu Usmanu, sun shigo bayansa ne. To ina ga mu yau da Turawa suka zo suka yi mana mulkin mallaka, suka zauna sama da shekara 100. Ashe akwai buƙatar yau mu sake zuwa da wani sabon darasi na wannan ayar: ya ku muminai, kar ku riƙi Yahudu da Nasara masoya, sashen su masoya sashi ne. Duk wanda ya jibince su to zai zama tare da su gobe kiyama, kuma Allah baya shirye da mutane azzalumai. Akwai buƙatar mu sake sabon darasi akan wannan aya Mu daɗa fito da ita, tunda matasanmu na nan wasu an jarabce su, gani suke Yahudawa wannan su ne abin koyi, su ne kamar iyayen gidajenmu. Wallahi ba abin da ya haɗa mu da su. Technology da fasaha da kimiyya da Allah ya ba su, Allah bai haramta mana ba mu koya a hannunsu ko hannun wasu. Amma wannan ba shine Yahudanci ba, ba shine Kiristanci ba, ko ba abin da ya haɗa mu da addininsu. Ya kamata matasanmu su gane wannan. Allah ya ce fataral ladhina fi qulubihim maradun. A nan za a yi maganan munafukai, domin da munafukai da Yahudu ‘yan uwan juna ne, ƙawayen juna ne. Sai Allah ya ce za ka ga waɗannan da ciki suke cikin zukatansu akwai cuta. Fi qulubihim maradun, sai aka kira nifaqa da marad. Ko? Tun a cikin Bakara an faɗi wannan. Munafukai cuta ta munafunci cuta ce ‘yan uwa, wacce ta fi cutar AIDS illa. Domin mai cutar AIDS ya mutu da imani aljanna zai tafi. Munafiki ya mutu da munafunci wuta zai tafi, Allah ya tsare mu. Sai Allah ya ce za ka gansu yusari'una fihim, suna gaugawa zuwa wajen jibinta kafiran can. Yaquluna nakhsha an tusibana da'ira, suna cewa wai muna jin tsoro ne kada wata musiba ta same mu. Malamai suka ce lokacin da aka zo kafirai suka yi gangan ko suna so su tumɓuke musulunci a Madina. Sabu Sufyan sun je, an zo an Uhudu, an wa take, an yi lokacin an yi yaƙin Badar, ba su ji daɗi ba. An yi Uhudu nan ɗin ma dai bayan da suke so ba. Suka tafi suka raba gayyata ga ƙabilun kafirai, a zo a yi ma annabi kwab ɗaya a Madina. A lokacin annabi yana da sulhu da Yahudawa. A lokacin da suka taho, ashe sun zagaya sun haɗa kai da wannan Yahudawan. Su Yahudawan munafukai sun je sun haɗa kai da su yadda za a zo duk a ci galaba a kan manzo. Bala'i ga na cikin gida ga na waje. Yahudawa ashe sun warware alkawarin da suke da manzo. Can kuma ga mushrikai sun taho, shine Gazawatul Ahzab, wanda aka zo ya zama sahabi tsoro yake ma ya ɗaga sautin shi kamar za a ji shi saboda bala'in tsoro. Sadda sahabbai suka shiga halin da suka shiga na firgici da tsoro, to shine a lokacin Allah ke ba mu labari suna gaugawa zuwa gawa, zuwa ga Yahudawa, su munafukai kenan. Su Abdullahi bin Ubay bin Salul kamar tare suke da manzo, suka ƙi fita da shi. Ashe a can ma a tattare a cikin sirri ma suna tare da munafukai, kuma suna tare da Yahudawa. Wai suna cewa muna jin tsoro ne kada musiba ta faɗa mana. Su gani suke ƙawance da su, to sannan shi kenan su za su iya ba su kariya. Annabi bai da ƙarfi, bai da mabiya da yawa, su kuwa suna da yawa Yahudawa, su ga su, shi yasa sai suke mara musu baya. To sai Allah ya ce fa asallahu an ya ake bil fatahi. Ƙiris Allah ya zo da buɗi, wato Allah ya kusa ya kawo buɗi. Ana nan kuwa sai Allah ya ce wa amrin min indihi, ko kuma wani al'amari daga gare shi. A wannan dare na Gazawatul Ahzab, haka sai Allah ya zo da al'amarinsa. Allah ya turo wata iska. Annabi yana nan ana ta faman haƙa khandak, ga yunwa, ga faman fasa dutse, ba yadda za su hari aka kawo masu garin suke ƙoƙari su kare. Kowa yana cikin bala'i. Annabi ya waiwaya cewa za shi ya leƙo mana sirrinsu. Kowa ya shiru. Ina jin kun tuna kissa da makaranta. Can Huzaifa ya ce sai annabi ya leƙa ya hango ni, ya ce Huzaifa kai zaka? Ya ce kamar in nutse cikin ƙasa saboda tsoro. Amma tun da an umarce shi, yaya za shi ko ba za shi ba? Za shi. Ya ce haka nan na kama hanya na tafi, ga bala'in iska a daren nan, ga wani sanyi, dama can Madina ta shahara da sanyi. Ya ce aka turo sanyi, na tarar sun je an hura wuta, shugabansu ya juya baya ana gasa masa baya saboda bala'in sanyi. Ya ce a lokacin da kibiya ta kama in ɗana masa, sai na tuna annabi ya ce in ka je ka taɓa su. Na tuna umarnin manzo, na leƙo asiri na dawo. A lokacin Allah aiko da wata guguwa ta iska, ko abin da muke ce majaura, wani sanyi wanda in ya tarar da bishiya ma zai iya busar da ita. Aka zo sun ɗora tukane an dafa, an yanka raƙuma, za a ci nama a wulaƙanci.
Ga giya an ɗora, manyan tukane, tukunyar da mutum 50 zai iya cin abinci. Iskan nan ta zo ta riƙa hankaɗa tukunyar, ta ɗaga ta, ta tunkuɗa, sai a sama da tukunya a kifar da ita. Tanti da suka yi haima kaima, iska ta riƙa wujijjige ta tana yarwa. Sai suka ce, kai, mutumin nan fa mun fa karanta a baya ƙisar Adawa da Samudawa, iska ce fa ta halaka su, mu tattara ina mu ina mu mu bar garin nan. Shine nan Allah ke ba mu labari, fa asallahu an ya'ti bil fathi aw amrin min indihi. Allah ya kusa ya kawo buɗi, sai haƙuri, ko kuma wani al'amari daga gare shi, shine iska da ya aiko masu. Cikin dare aka wujijjige su, suka tattara ina su ina suka tafi. Su wannan rinduna da suka taho daban-daban ana so a gama da manzo a Madina. Haka aka gama Gazwatul Ahzab. ‘Yan uwa, Allah ke ba mu labari a nan. Sai Allah ya ce fa yusbihu alama asarru fi anfusihim nadimin. Munafukai za su wayi gari abin da suke ɓoye ma manzo kamar suna tare da shi, za su wayi gari a ransu suna masu nadama. Annabi zai ci nasara ya dawo garin Madina da sahabban salami lafiya, salimina ganimina. Kuma haka aka yi. Munafukai suna nan, su Abdullahi bin Ubay sun ashe fatan su da annabi ya fita nan a gama da shi. Dan Allah, munafiki akwai mai shari irin shi? Kana tare da shi amma so yake a gama da kai, so yake kullum in ya ji bala'i a kanka to bala'in ya sauka. To sai Allah ya ce za su waye gari suna masu nadama a kansu dan annabi zai dawo lafiya. Ku ga ƙur'ani yadda yake, sai yasa sai ka karanto maganan magabata, ka karanto ya aka fassara, sai ga aya ta fito ƙararraga ta nan kamar da kai aka yi abin. Allah ka ƙara yarda ga sahabbai. Wa yaqulu allazina amanu, sai waɗanda suka yi imani, sahabbai kenan, Ansarawa da muhajiruna, su kuma sai su koma suna fira tsakaninsu akan munafukai. Sai su riƙa cewa a ha'ula allazina aqsamu billahi jahda aymanihim, shin waɗannan ne ashe su ne suka rantse da Allah rantsuwa ta gaske, innahum lama'akum, wai suna tare da ku, ashe maƙaryata ne, ƙarya suke. Ya shi Allah ya tona asirinsu, ashe suna tare da muna, suna tare da Yahudu, suna tare da kafirancin da suke nema su gama da mu. Sun rantse rantsuwa ta gaske, suna cewa suna lama'akum, innahum lama'akum, habidat a'maluhum. Allah ya ce aikinsu ya rushe, ƙarya suke, munafukai ne. Fa asbahu khasirin, su ma za su waye gari suna masu hasara. Saboda haka wannan duk abin da suke yi ɗin zai tafi a banza. Haka abin yake, wato su kafirai kenan. Duk lokacin da kafiri ya ƙulla abin da ya ƙulla na munafunci, zai gama sai Allah ya fito da abin ya fallasa su. Shi yasa za a saukar da aya sai su yi ta nan nokiya suna ɓaɓɓoya, ko za ta sauka a kansu, ko abin da suka je suka ƙullo a ɓoye yanzu za a yi bayanin shi. Haka suke. Allah ya tsare mu da munafunci. Cuta ce ga ta nan wanda suke fama da ita, suna tare da kafirai can, sannan kuma suna tare da musulmai. Haka kullum su ba su yi imani ba hankalinsu ya kwanta, ba su zauna cikin kafircin ba can su huta, musulmi su huta da sharrinsu. Allah ya tsare mu da kafirci. Wa man yatawalla Allah wa rasulahu wallazina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Wanda duk wato ya jibinci Allah da manzansa da waɗanda suka yi imani, rinduna Allah su ne masu samun galaba, kamar yadda za mu karanta ayar a nan gaba. Na ga an nuna lokaci, har lokacin ya cika, saura minti 1. To ayar gaba za ta shiga? Eh? Ba za ta shiga ba? To ina ga sai mu batta inda tambaya sai a cika, tunda in mun fara watakila ba za ta sami shiga ba. Abin da muka karanta daidai Allah ya mana tarayya a ladan, abin da ne kuskure kuma Allah ya gafarta. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Allah ka ƙara mana son junanmu. Kafirai kuma Allah ka nuna masu musulunci shine addini, su dawo su musulunta. In ba masu musulunta ba ne, Allah ka yi mana maganin sharrin su. Munafukai su ma haka, in masu ganewa ne Allah ka ganar da su, ba masu ganewa ba ne Allah ka yi mana maganin su. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
'Yan uwa da muka rasa, da shi wannan dattijo da aka rasa mai wajen shekara 102, muna addu'a Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, abin da ya bari na zuriya Allah ya masa albarka.